Na gane za mu mun kira wannan taro ne a matsayinmu na 'ya'yan PDP waɗanda suke da damuwa ƙwarai da gaske bisa halin da PDP ta shiga a cikin jihar Katsina. Kuma kamar yadda yawancin membobin wannan jam'iyya na jihar Katsina suka sani, wannan abu ya samo tasiri ne daga lokacin da aka zo zaɓe na primary election 2019. An yi advisory committee wadda ta zauna ta ba da guidelines ɗin yadda za a yi primary election nan domin a samu sauƙin yadda za a gudanar da al'amura a cikin jam'iyya. To kuma a cikin ikon Allah sai su shugabannin jam'iyya suka shiga ƙarƙashin ƙasa suka yi waɗansu abubuwa waɗanda suka lalata wannan hanyoyi na fiddo wannan ɗan takara, saboda sun riga sun kallafa ma ransu wani ɗan takara suke so, idan ba shi ba duk wanda ya ci zaɓen kila ba yadda za su yi ba. To waɗannan abubuwa da suka yi, yawancin jama'a mu ba su gane abin da ya faru ba sai bayan an yi zaɓe. Ni na yi conducting wannan zaɓe na wannan primary election. Daga baya aka gane abubuwan da suka yi wanda ya jaza cikin ƙuri'a 87 da aka jefa a wurin wannan zaɓe, ɗan takara guda ɗaya ya samu ƙuri'a 56. Sauran 'yan takararmu guda shidda su suka raba sauran ƙuri'a 31. Ina son mutane su tuna cewa lokacin nan muna da 'yan takara guda bakwai. Cikin waɗannan 'yan takara akwai marigayi Alhaji Sada Ilu, akwai Injiniya Musa Nashuni, akwai Architect Ahmed Aminu Yar'Adua, akwai His Excellency Alhaji Abdullahi Garba Faskari, akwai Abdullahi Umar Tata, akwai Kabir Kofa, tsohon speaker na Assembly, sannan akwai Sanata Yakubu Lado Danmarke. Duka waɗannan 'yan takaran su suka tsaya mana zaɓe lokacin saboda farin jinin da jam'iyyar nan ta samu a wannan lokaci. To daga inda waɗannan mutane suka gane abin da ya faru cikin hanyar da aka bi ta fito ɗan takarar, suka fashe ma jam'iyyar nan, suka ce ba za su yadda ba sai an sake zaɓen nan. Ita kuma jam'iyya ta ce ba za ta sake ba saboda ta samu abin da take so. To wannan shi ya zaza yawanci mutane suka fita jam'iyyar nan. Aka yi ta fita, amma kuma jam'iyya ba ta damu ba. Sai ma in ka fita sai a ce maka baka da biyayya, kai ba dan PDP ba ne, kai wani ya saka kaza, kai wani ya saka kaza. Su laifin da suka yi sun zanna bisa shi, kai abin da kai na acting na against laifin da suka yi shine ya zama laifi. To wannan shi ya jaza abin da ya kawo mu har inda ake aka zo congresses na jam'iyyar nan ta PDP a kwanan nan. Har ila yau suka zo duk dokokin da aka shimfiɗa da abin da tsarin mulkin jam'iyya ya shimfiɗa, wanda su ne abubuwan da za a duba wajen yin congresses ɗin nan, aka kautar da su, aka aje su gefe ɗaya, aka ture su, aka hana kowa fom ɗin ma da za a yi da za ka tsaya takarar nan ya zama matsala ne samun shi. Haka aka yi wannan zaɓe, shi ma an yi shi ne domin waɗanda ake so su ci zaɓen su ci. To saboda haka mun fahimci cewar ita jama'iyyar nan wato kamar wani ɗan group ɗan ƙarami ya killace ta, ya linke ta. Idan baka tare da su ko baka ra'ayinsu ko suna ma zargin baka ra'ayinsu, to duk yadda za a su ingije ka su hana ka tafiyar da al'amura wanda ya dace a cikin jama'iyyar nan, to sai sun yi haka. To mu kuma muka ga wannan ba shi ne mafita a gare mu ba, domin irin yadda duk ake raina al'amura ko kuma ake wulakantar da al'amura na siyasa, to mu mun sani cewa ita siyasa nan ita ke hiddo shugabanni, kuma daga inda ba a bi ka'idojin da suka dace ba, ba a tsaya aka yi abu cikin mutunci ba, ba a tsaya aka yi abu cikin tsoron Allah ba, to ta za a zaɓo shugabanni waɗanda ba dan jama'a za su yi ba, ba kuma abin da ya dame su jama'a ba. Saboda haka, haka za a zauna, haka za a yi ta lalacewa al'amura, babu radda za su gyaru mu jama'an mu. To shi ya sanya muka tashi tsaye muka ce mu kuma wannan al'amari ba za mu samu shi ido ba. Wannan shine makasudin wannan taro namu. Muna kuma kira ga ita jam'iyya ta ƙasa ta lura da al'amarin nan da ke cikin jihar Katsina, ta yi gaugawar sanyo caretaker committee wadda za ta zo ta gudanar da zaɓe, sahihin zaɓe, wanda za a hiddo shugabanni waɗanda za su riƙe jam'iyyar nan ta PDP cikin mutunci, cikin tsoron Allah, domin a samu shugabanni waɗanda jama'a suka zaɓi abinsu, domin wa'annan shugabannin su ne Za a tafi da su har a kai ga zaɓen da kuma za a zaɓi shugabanni da za su shiga cikin gwamnati. To matsawar ba mu yi shimfiɗa ta kirki ba, to babu yadda za a yi mu samu shugabanni na kirki. Wannan shine babban makasudin abin da ya tara mu a wannan wuri, kuma kiran da muke yi kenan ga al'amarin nan. Yanzu an riga an samu judgment na kotu cewar waɗannan congresses ɗin da aka yi, wato ba a bi ƙa'idojin da ya dace ba. Saboda haka kotu ta rushe wannan congress. Yanzu abin da yake gaban PDP, ta yi congress na ward, ta yi congress na local government, ta yi congress na state. Kuma ina son a gane cewa cases ɗin nan da ke gaban kotu waɗanda suka shafi congress ɗin nan guda bakwai ne, kuma duka guda ɗaya ne kaɗai aka yi judgment ɗin yanzu a kan shi, kuma shiddan nan suna nan ba ƙyale su aka yi ba, biya ake da su. Saboda haka maimakon a tsaya ai ta ɓata ma juna lokaci, ai ta wannan karan ana ta, mu ba cewa muka yi a ba mu mu yi ba. Mu abin da muke so a ƙyale mutane su zaɓi shugabanninsu, ko su wane ne, mu ma za mu bi su, mun amince. Saboda haka a gane cewar wannan al'amarin ba yin shi muke ba don kashin kanmu, ba kuma yin shi muke ba don wata ribar jikinmu. Muna yin shi ne domin jama'iyyar nan ta yi rai da lahiya, jama'a su shiga cikinta, su gudanar zaɓuɓɓuka, su zaɓi shugabanninsu, kuma kowaɗanne ne shugabannin nan suka zaɓa, insha Allah mu masu biyayya ne ga jam'iyya, mu masu biyayya ne ga abin da Allah ya hukunta, kuma mu masu biyayya ne ga abin da Allah ya zartar akan kawo. Wannan shine a makasudin wannan taro, shine kuma abin da muke kira ga jam'iyyar PDP ta ƙasa baki ɗaya ta shigo cikin harkar nan ta jam'iyyar Katsina domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, a ɗauko duk ɗan PDP wanda aka musguna ma ko wanda aka kora ko wanda ya fita saboda an ƙuntata mashi, to a zo a zanna a gyara al'amuran nan. Shi ya sanya ita wannan ƙungiyar masu sunanta PDP a gyara, ba wani abu muke so muke a gyara, jama'a su sake su walwala cikin jam'iyyar PDP. Jama'a, assalamu alaikum.